Jaruma na Bal TV za mu je mu leko don mu samu labarai masu kyau da daɗi.
Ina ma abota muradin sauraron ƙayatattun labaran littattafan Hausa? To ga wani albishir. Khadija Usman ta buɗe maku gangariyar tasha mai suna Jaruma na Bel TV, inda za ku samu daɗaɗɗen labaran da za su ƙayatar da ku. Saura da mi kuma, ku hanzarta zuwa tashar Jaruma na Bel TV da ke bisa YouTube don ci gaba da sauraron labaran da aka aza a cikin tashar kuma cikin tsanaki. Kada ku manta sunan tashar Jaruma na Bel TV.
To Jaruma na Bal TV YouTube channel a nan suke. Duk wanda ke buƙar ya shigo, hanyar shigar a nan take. A Jaruma na Bal TV a nan ku samu labari.
Mashahur, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Misalin ƙarfe 5:30 na yamma Abba ya dawo gida. Tun daga nesa ya hango fastan Mashahuri na jikin bangon gidan shi har da jikin ƙyauren gidan. Sosai abin ya bashi mamaki. Lokacin da zai fita babu komai, sai dai idan bayan fitar shi suka manna masa. Cikin gidan ya shiga kai tsaye ba tare da ya tsaya kallon fastar ba, tunda ya san wane ne a jiki. Amma da Hanifa suna zaune kan tabarma ɗaya. Nasir da Hafiz na gefe guda, dawowar su kenan daga kasuwa. Abu yayi sallama ya shigo, duk suka amsa masa da sauri. Nasir ya karɓi ƙaramar bakar ledar da ke hannunsa ya aje ɗakin sa, ya nufa da sauri ya ɗauko masa da tumar sai ya shimfiɗa masa. Sai sannan da zuwa suke masa. Zama yana amsawa, fuskar sa babu yabo babu fallasa. Amma ta miƙe da sauri ta shiga kicin domin kawo masa abinci da ruwa. A nutse Abu ya kalle su Nasir ɗin ya ce, "Me manufar barin wannan hoton jikin bango da ƙyauren gida? Ku je ku cire shi tunda buƙatar ku ta biya, sai da na dawo na gani." Nasir da Hafiz suka kalli juna, domin su kan ko lokacin da suka shigo babu komai jikin bangon gidan. Ba su yi musu ba, suka miƙe da sauri suka fita waje. To su ma abin ya ba su mamaki ganin fastas ɗin Mashahuri har kala huɗu manne a jikin gidan. Da sauri suka fara ƙoƙarin yagewa, yaran da suka liƙa suka fara yi musu ihu suna jifan su da ƙananan dutsuna. Cikin su babu wanda ya fita kansu sai da suka tabbatar sun cire tsaf, sannan suka zubar a gurin suka shiga gida. Ko zama ba su yi ba suka fara jin ihu game da saukar dutsuna cikin gidan. Jifa suke suna faɗin gidan yan izala, jifa suke yi sosai suna faɗin baƙaƙen maganganu kan Abu, har da masu cewa sai sun ƙara liƙawa, sai dai duk abin da za su yi su yi. Nasir ya miƙe da sauri zai fita, Abu ya dakatar da shi da hannu. Komawa ya zauna yana jin bakin ciki da takaicin abin da yaran unguwar suke ma Abu. Hanifa kuwa sarkin kuka, tun har ta fara share hawaye. Amma daga kicin ta ce, "Wai duk akan me suke wannan abin?" Hafiz ne ya faɗa mata komai. Hanifa ta kalla tana girgiza kanta, jin ashe akan mawaƙin yaron da take so ne yaran unguwa suke zagin Abu. Tabbatar Hanifa ƙuruciya na damunta ta inda ta kasa gane meye fari da baki. Kuka take yi sosai wanda bata san sanda ta miƙe da sauri ta yi waje da gudu ba, wanda ya daidai da lokacin da wani yaro daga cikin yaran ya kwaso kwata zai yaba jikin bangon gida, kawai sai ya sauka a jikinta. Take suka sanya ihu suna dariya haɗe da jifanta da ƙananan dutsuna. Hanifa ta fita da niyyar ta kori yaran, sai ta kasa yin komai. Babban abin da ya bata mamaki shine yadda ta ga wasu manyan unguwar suna kallon yaran suna abin da suke so, sun kasa hana su, wasu ma dariya suke suna wucewa abin su. Kuka ta sa ta tsuguna a gurin daidai lokacin da Nasir ya fito ya kama ta ya shiga da ita cikin gidan. Tana gane Nasir din ne ta fusge jikinta da gudu ta shiga cikin ƙuryar ɗakin Amma tana kuka mai cin zuciya. Murmushi Abu yayi ganin yadda Hanifa ta shige ɗaki da gudu tana kuka. Abin ya taɓa masa zuciya, baya jin ɓacin ran abin da 'yan unguwa suka yi masa, sai takaicin kukan da Hanifa take yi, domin idan da akwai abin da ya tsana a duniya bai wuce kukanta ba. Kasa cin abincin yayi, ya miƙe a nutse ya shiga ɗakin. Hanifa na kwance tana kuka kamar ranta zai fita. Cikin taushin harshe ya ce, "Hanifa, daina kukan nan, kin ji ko?" Jin muryar Abu ya sa ta miƙe zaune, hawaye bai fasa zubo mata ba, ta ce, "Abu, mu tashi daga unguwar nan dan Allah." A nutse ce, "Saboda me za mu tashi?" Tana kuka ta ce, "Abu, bana son wani mungun ciwon ya kama ka saboda abin da yaran unguwa suke maka. Ina jin takaici da ciwo a zuciyata. Abu, me yasa baka so muke magana?" Zama ya gefenta da murmushi a fuskar sa, ya riko hannunta guda cikin taushin harshe ya ce, "Babu inda za mu je Hanifa, ki yi haƙuri kamar yadda nake yi, kin ji ko? Lamarin duniya a sanne ake bin shi. Abubuwan da jama'ar unguwa suke min na ɓatanci kansu suka yi ba, domin na san ko ina raye ko ba na raye Ubangiji zai nuna musu gaskiya kamar yadda nake ƙoƙarin nuna musu. Cikin su babu wanda zan yi wa baki ko in faɗi mummunar kalma a gare su, duk wanda ya yi nagari kan shi. Kuma da na haifa a cikin ku ban amince ku ce za ku mayar musu da martani ba. Duk ku ya haƙuri, za su gaji su daina insha Allah, kuma Allah zai shirye su."
Kuka Hanifa take yi, kasa cewa komai yayi ya ce, "Ni wannan kukan da kike yi shine yake bata min da ki daina, kin ji ko diyar arziki. Insha Allah rayuwarki tana tattare da albarka. Allah yi miki sutura da rufin asiri duniya da lahira." Cikin kuka ta rungume shi tana faɗin, "Abu, ka yafe min koda na yi maka wani laifi wanda na sani da wanda ban sani ba da kuma wanda zan yi maka bisa kuskure." Kanta yake shafawa cikin sigar rarrashi ya miƙar da ita suka fita tsakar gidan, zaunar da ita yayi kan dadduma da yake zaune ya ce, "Ki buɗe ledar nan, naki ne na siyo miki, sai wanda kika ga dama zaki bawa." Cikin murna ta buɗe ledar, yalo ne da data. Hanifa tana son su. Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauko abu ta juye, kana ta ɗebo ruwa tana wankewa. Abu ko kaya ya canzo domin na jikinsa sun ɓaci da kwatar da ke jikin Hanifa, wata tsabar bakin cikin da take ciki ya sa ta manta da yara sun bata mata jiki. Sai da Amma ta ce, "Ga ruwa nan, ki yi wanka ki cire rigar jikinki ki canza wata." Sai bayan da suka daina jin saukar dutsuna cikin gidan. Saukar dutsuna ne cikin gidan. Nasiru ya cika ruwa a bokiti ya zuba kilin tsintsiyar kwakwa ya ɗauka ya fita waje ya nannaɗe hannuwan rigar shi ya fara wanke wurin da Abu yake zama domin duk yara sun ɓata gurin da ruwan kata. Khalid ko bayan tafiyar Abubakar kwanciya yi kan bed ɗin shi ya dinga kallon pictures ɗin Hanifa kamar wani zautacce yake surutai shi kaɗai. Duk ya fita daga hayyacinsa, sha'awar ta riga ta gama yi masa kamun mai mungun ƙarfi. A daddafe ya fita daga fat ɗin nasa ya nufi na iyayensa. Alhaji Tijjani da Mami na zaune a falo suna hira ya shigo kamar zai kifa. Da sauri dad ɗin nasa ya miƙe ya je ya tare shi yana faɗin, "Mai son, lafiya kake tangaɗi haka?" Marar shi ya nuna masa yana lumshe idonsa. Cikin tsananin azaba dad ɗin ya zaunar da shi kan kujera yana lalubar wayar shi domin ya kira dakta. Mami ta kalle shi cike da tausayi ta shafa kanshi tana faɗin, "Ina ne yake maka ciwo a cikin naka?" Marar shi ya nuna da hannunsa. Shiru ta yi tana sake-sake cikin zuciyarta. Alhaji Tijjani duk ya tada hankalinsa sai kai kawo yake yi cikin falo har lokacin da family doctor ɗin su ya shigo da kayan aiki. Alhaji Tijjani ya ce, "Maza duba min shi da kyau, dakta." Dakta na yi wa Khalid kallon farko ya gane abin da yake damunsa, a natse ya fara tambayarsa. Khalid kai mararsa yake nuna masa, har yanzu idanuwansa a limshe suka sai cizar lips ɗinsa yake cike da azaba. Dakta ba yaro bane, sai in ce ma kusan shekarunsa ɗaya da Alhaji Tijjani. Ya ce, "Alhaji, mu je mu yi magana a waje." Alhaji Tijjani ya ce, "Kowace irin magana za ka faɗa, ka faɗa ta yanzu, babu inda zan je a nan." Dakta ya shiru na minti 2 ya ce, "Babu abin da yake damun Khalid sai tsantsar sha'awa ta ɗiya mace. Alhamdulillah yaron lafiyayye ne kuma ya daɗe yana danna abin da yake damun shi, wanda shine dalilin da yasa sperm ya taru a marar shi yake masa ciwo. Idan ana son kwanciyar hankalin shi shine a mishi aure." Alhaji Tijjani ya ce idan ana auren mata 1000 Khalid zai aure su domin ya more ƙuruciyar shi. Insha Allah idan wannan ne matsala ba abu ne mai wahala ba, tsakanin yau da gobe da jibi za mu san abin yi. Dakta yi mata sallama ya tafi. Khalid ko duk damuwar da yake ciki yana jin abin da dakta ya faɗa ya ɓata fuskar shi. Babu wani aure da zai yi yanzu, amma zai san yadda zai yi ya nema wa kansa mafita. Bayan fitar Dakta, Mami ta kalli mijin nata tana ƙoƙarin danna damuwar da ke cikin zuciyarta, ta ce, "Ni na san abin da ya haddasa masa wannan fitinar domin har kullum da kai da shi ina nusasshe da ku cewar abin da kuke yi bai dace ba, kuɗi fa ba hau." Kafin ta karasa ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu da faɗin, "Dakata, Mami." Shiru ta yi tana kallon fuskar shi yawon shakunu. Tsaki Alhaji Tijjani ya ce, "Yanzu na fahimci inda maganar ki ta dosa, wato kina so ki hana yaro ya more ƙuruciyarsa ko? Me ya ruwanki idan ya kalli hotunan wasu?" Shiru mami ta yi tana bin su da kallo cike da mamaki. Alhaji Tijjani ya dafa kafaɗar Khalis ɗin ya ce, "Mai son, ina da kuɗi da ban san iya adadin su ba a yanzu, bana buƙatar komai sai farin cikin ka. Ina fatan ka ji abin da dakta ya ce kan matsalar ka." Ya matsa fuska yana da ni fa a yanzu babu wani maganar aure a tare da ni dan bana sha'awar shi sai nan gaba, kawai ku kwantar da hankalinku. Ni zan nema wa kaina mafita insha Allah. Cikin damuwa mami ta ce, "Wace irin mafita zaka nema wa kanka, my son? Idan na fahimci maganar ka, kana so ka ce zaka fara neman mata ko?" Katse ta Alhaji Tijjani a hasale ya ce, "Idan neman matan zai yi kuɗin ki ne?" Hawayen bakin ciki suka fara zubo mata, ta kalle shi da kyau ta ce, "Alhaji, da kanka kake daure masa gindi ya nemi mata a duniyar nan. Kana ganin yanda bakin mutane yayi yawa akan shi, waƙa kawai yake yi, amma kowa da ya tashi buɗar bakinsa sai ya kira shi ɗan iska. Wannan hanyar da kake ƙoƙarin tura shi ba mai bullewa ba ce." Jikinsa a ɗan sanye ya ce, "Ni ban ce ya nemi mata ba, ke ce kika kasa fahimta ta. To tunda ya ce akwai mafitar da ya samar wa kansa sai mu ƙyale shi, ni ba na so a dame shi." Shiru ta yi tana goge hawayenta. Khalid ɗin ya ɗan bata fuskar sa ya ce, "Mami, wai meye abun kuka? Ni fa ba abin da kike tunani zan aikata ba, saboda da ina sha'awar aikata zina da tuni na wuce gurin Allah ya kare ni da kuma tasirin addu'ar ki. Dan Allah ki daina yi min kuka, kin ji?" Mami ta miƙe ta bar masa falon, ranta duk babu daɗi. Shi kuwa Alhaji Tijjani ci gaba da Kwantar masa da hankali yayi yana faɗin, ka rabu da ita, za ta yi ta gama. Buri na har kullum shine kai farin ciki a rayuwarka. Khalid ya ce, na gode, Dad. Tare suka nufi dining suna tattauna maganar yau mami ta yi fushi, kowa da kanshi ya haɗa abincinsa. Khalid sha'awar da ya yanke shine kawai zai sanya Abubakar dole ya kawo masa Hanifa ɗakinsa ya kalle ta babu kaya a jikinta a wayarsa. Yana ganin idan ya samu wannan nasarar, sha'awar ta da take sassaƙyar su za ta rabu da shi, amma baya jin ko da wasa zai iya kusantar ta ko ya taɓa jikinta, domin yana ganin yarinyar san ba tsaransa ba ce. Ƙarfe 9 na dare ya shiga unguwar, kai tsaye shagon Mafsan ya nufa. Gai na ciki yana shirin fita club, domin shi ya fi ma Khalid ɗin buɗewar ido, tunda yana taɓa shaye-shaye gami da neman mata. Duk yana yi, kawai dai baya yi cikin unguwa ne, sai ya fita can wajen gari yake barikinsa. Yana ganin Khalid ɗin ya bashi hannu suka tafa. Mafsan ya ce, yanzu nake shirin fita wallahi. Khalid ya yamutsa fuskar sa yake yana bin ɗakin da kallo kafin ya samu gefen kujera ya zauna ya ce, kwanan nan zan daina shigowa ɗakin ka tunda ba za ka fitar da wannan lalatattun kujerun ba, ka je ka canza wasu. Kullum kai kuɗinka na bariki ne da 'yan iskan mata. Mafsan ya ce, haba handsome, kai nake jira ka sanja min wasu fa. Rarar sai ya ce, idan ni ne zan canza maka to sai dai ka yi ta barin ɗakin naka a haka, dube ka gayu, an san ku ba a san makwancin ku ba. Mafsan na dariya ya bashi hannu suka tafa kafin ya ce, wai meye labari ne? Limshe idan sai ya ce, na ga unguwar nan taku ina da masoya sosai, kowane bango na duba hotona ne, na gode sosai, na san duk ƙoƙarin ku ne. Mafsan ya ce, haba guy, ai duka an zama ɗaya wallahi, kai ɗin ne dole a soka saboda yanda Allah ya yi maka baiwa sosai, babu shakka kana da masoya kuma kana da makiya. Ko a ɗazu sai da aka yi faɗa duk a kanka, yaran unguwa sun burge ni da suka wulaƙanta mutumin ya shek ya fara wuce gona da iri. Kada sai gyara zaman sa yana kallon Mafsan ɗin ya ce, wai me ya haddasa rigimar to? Mafsan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Siririn sajen shi ya shafa yana sakin wani class smile ya ce, na rasa abin da na tsarewa ya shak a gari, ko ni kaɗai ne mawaƙi a duniya ko kuma waƙa haramun ce kawai, dan yana gani na cikin unguwar ne shi yasa ya raina ni, amma ko da wasa aka ce shiga hurumin wani abokin aiki na zai kwashi kashinsa a hannu. Wallahi ni ma na ji daɗin abin da suka yi masa. Ya ƙarshe maganar yana taɓa bakinsa. Murmushi ne a fuskar shi wanda ya ƙara fito masa da gangariyar kyawun shi. Ya kalli Mafsan ɗin cikin yanayin maganar shi ya ce, ka ƙyale su, daga shi har yarinyar tashi yanzu a tafin hannuna suke, tunda suka sake suka shigo hurumi na, idan bai yi wasa ba sai na zubar masa da ragowar mutuncinsa da wasu daga cikin mutanen unguwa suke gani. Mafsan ya kalle shi cike da mamaki ya ce, kana nufin akwai wata alaka ne tsakaninka da yarinyar Shek da kake maganar ta? Gida kansa yana limshi idan sai ya ce, wai so na take yi. Mafsan yayi saurin zama kusa da shi yana kallon sa tare da faɗin, da gaske kake guy? Khalid ya buɗe limsassun idanuwansa ya zuba su kan Mafsan ɗin ya ce, ka taɓa jin nayi maka ƙarya ne? Mafsan ya ce, no, ba haka nake nufi ba, abin ne ya bani mamaki. But kayi mungun sa'a wallahi, yanzu zaka rama abin da ya shaka yake maka akan yar shi da yake tattali. Khalid ya gyara zaman sa tare da faɗin, kar ka yi tunanin zan aikata abin da kake yi ko alama. Kawai dai ina so in ƙara koya mata yadda za ta so ni tunda ta raina ni. Wato duk cika da faɗin unguwar nan da kuma samari masu tashi irin ku ta rasa wa za ta ce tana so sai ni, tsabar tsaurin ido. Mafsan yayi wata irin kwanciya yana lumshe idon sai ya ce, kar ka kwafsa mana guy. Wallahi nake faɗa maka yarinyar nan mace ce sosai, domin ni tun bata kai haka ba nake hango abubuwa da dama a kanta. Gaskiya ina matuƙar sha'awar ta wallahi, idan ni ne tace tana so na samu hanyar da zan kashe ishirwata a kanta. Khalid ta sha kunu tare da faɗin, maganar ta isa haka malam. Mafsan ya miƙe yana gyara ɗaurin bandanar da yake kan shi ya ce, ni fa maganar yarinyar nan da kai har ka kwaɗe ta min son kasancewa da mace. Dama ba ta zan yi. Khalid ya ce, ina Abubakar yake? Mafsan ya ce, yanzu ya shiga gida. Miƙewa ya biyo bayansa suka fito tare. Unguwar duhu dundun babu nefa. Tsayuwa yana bin hanyar gidan su Hanifa da kallo yana shawarwari da zuciyarsa. Har Mafsan ya yaya mashin ɗinsa ƙirar zamani ya yi masa sallama ya tafi abin shi. Minti 5 yana tsaya ƙofar shagon Mafsan, hannunsa zuba a cikin aljihun wandonsa jeans da ke jikinsa. Abubakar ya ƙaraso gurin ya bashi hannu suka tafa. Khalid ya ce, yanzu nake shirin kiran ka a waya, Mafsan ya ce min ka shiga gida. Abubakar ya ce, ina shiga cin abinci ne. Khalid ya shafa siririn sajensa tare da faɗin, ka san abin da ya kawo ni da daddaren nan? Abubakar ya ce, sai ka faɗa, amma idan ban yi karambani ba sai in ce hane ce ta ja ni. Khalid ya katse shi tare da faɗin, ya za a yi in ga yarinyar yanzu? Abubakar ya duba agogon wayar shi yana faɗin, gaskiya dare yayi yanzu domin 9:30 da minti 5. Ka faɗa ya ɗaga alamun babu abin da ya dame shi ya ce, kai wani abu akai mana. Idan.
Kana buƙatar wasu kuɗi ko nawa ne ka faɗa zan baka su. Abubakar ya sa dariya tare da faɗin, ni nake buƙatar kuɗi ko gai, amma wallahi duk tunanina ya kulle domin na san babu yadda za a yi ka ga yarinyar nan a irin wannan lokacin. Idan aka ce maka 7 ta yi baka sake ganin ta a waje sai garin Allah ya waye. Shi kuma ya shik ɗin a waje yake zama har ƙarfe 10 na dare kafin ya shiga gida. Bata fuska ya ce, yanzu ya za a yi kenan? Abubakar ya ce, bari mu gani. Gidansu ya shiga ya bar Khalid ɗin a tsaye a wurin yana sake-sake. Kai tsaye ɗakin umman sai na fa lokacin ta yi bacci. Motsi ya ji a ban ɗaki cikin ɗakin nan ya nuna masa babansu ne a ciki. Da sauri ya fita rumfa inda Aslamiya take kudindina cikin bargo tana bacci. Bargon ya yaye a hankali ya ce, dalla tashi shashasha kai mai saurin bacci, 10 na dare har kin yi bacci. Aslamiya ta miƙe zaune tana matsuke idanta tana kallon Abubakar ɗin ta ce, ya Abubakar, miye? Hannu ya ɗora a bakinsa alamun ta yi shiru. A hankali ya ce, tashi ki zo ɗakin sai yanzu zan aike ki ne. Buɗe baki ta yi za ta yi magana ya watsa mata harara. Babu shiri ta miƙe da sauri ta zahar hijab ɗinta da ke rataye jikin ƙyauren ƙofar ɗakin ta bi bayansa. Wani ta yi ya fita waje sai ta bi shi ko cikin duhu idan ta gama shahuri sai ta gane shi. Mamaki take yi, me ya kawo shi kuma? Abubakar ya kalle ta tare da faɗin, yaya za a yi ki kira mana Aslamiya yanzu? Ido ta zare ta ce, ya Abubakar, dare fa yanzu, na san sun kulle ƙofar su. Yace, ki je dai ki gani, don Allah ki yi dabara ku fito tare. Aslamiya ta yi shiru tana tunanin yadda za ta yi ta fito da Hanifa daga gidansa a yanzu. Abubakar ya ce, kawai ki ce mata ni ne nake neman ta. Khalid ya bani sako gurinta ta zo yanzu zan faɗa mata. Aslamiya ta saci kallon Khalid ɗin da ke tsaye yana yamutsa fuskarsa. Sumi sumi ta wuce su domin wani irin kurjini Khalid ɗin ya yi mata a ido. Kai tsaye gidan su Hanifa ta nufa. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.